Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Eh, Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina, mai ban iko zane-zana, dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara, domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka, a shirin ka kira mu za mu ɗauka, domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai ƙaruwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tashoshi masu albarka a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Ya Allah ka ƙara rufa mana asiri. Wannan tasha da dukkanin jagorori da ma'aikatanmu Allah ka taimake su baki ɗaya.
Masu sauraro, a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, Universal gida-gida, ga kuma promotion.
Adalla.
Ga Universal, ga duniya, ga promotion. A duniyan mun ƙara samun matsayi.
Wallahu galibin komai ya kammala.
To.
Duniya ta daɗi.
Can kuma ga ɗan masani.
Shi kuma ya san komai.
Wane mutum?
Ya san
Wannan fa tafiya ce tafi dalla dalla kuma
Ya san
Ai, daidai take.
Na gaya maka tafiya iya tafiya Ga ma'adala.
Kuma ga ma'adala. Dalla dalla
Ga dalla dalla, ga promotion, ga Universal.
Kai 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 kai.
Ikon Allah, wannan abubuwan Abin
Shirin ya ba da sha'awa.
Allah mun gode.
ya ba da sha'awa, sai dai Allah ya samu dace.
Dakta. Dakta bai ba.
Dakta mama ba.
Dakta bai ba magani.
Dakta mama.
Mai magani. Ma'aikaciyar lafiya ba. Wani gwara a kara da lafiyar nan.
Gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ba mu lafiya.
Amin amin. To kamar yadda aka sani, kowa ya sani, shirin wannan rayuwa shiri ne gyara kayan ka miko wanda baya taba zama sauke maraba, kuma shiri ne fa bulale kan hanya. Dan ita wannan bulale ta wannan rayuwa, duk inda ta faɗo, duk inda ta sauko, za ta yi dukan ta inda, ko ba haka ba?
Fyaɗa take.
Kuma da wanda yake
Dan ni na ga kamar ma yau za ta fi haɗuwa wannan Aminu.
Da wanda zai
Ai ka san gwauruwa ce. Eh, mu din ma ba barin mu Eh.
A ba ta barin mu. Ta shi baba mai kaji Tijjani Alfindiki, an kwaso wani maudu'i, ya ce a'a, ya ce Hajiya Asma'u, kamar wanda kika shiga gidana.
Eh, ko da ni
Ya ce to ai shi dama shi tunda aka ce wannan rayuwa ita na taɓa kowa da kowa.
wannan rayuwa.
Ba yadda za ka yi, in dai rayuwa ce sai ta taɓa ka, ko daɗin ta ko ɗacin ta, dole sai ka samu ɗaya daga ciki. Sai dai fatan Allah ya sa mu dace.
Wannan rayuwa. Amin.
Kuma ga wanda suka tara a shirin da ya gabata jiya, mun samu bakuncin tsohon alkali Faruk Ahmad.
Haka.
Wanda a wannan shiri ma insha Allahu za a ji shi da yardar Allah.
Gaskiya.
Kuma dalilin da ya sa muka kirawo mai shari'a ya shigo wannan shiri mai albarka saboda ya faɗakar da al'umma mafi akasarin shari'un da ya yi na aure ne, wanda suka shafi maganganu na aure. Shi sa muka shigo da shi, muka ce ya gaya al'umma yadda ma ake neman auren da irin mutumin da ya kamata a bawa aure, da waɗanda suke tunkara shi ba su shirya masa ba, da irin matsaloli da ake samu.
Aure babban
Wasu suna tunanin sun yi sa'ar miji. Sa'ar miji shine a samu miji mai kuɗi wanda za a zo a yi fati, a yi gida na ƙarya, wanda jiya mai shari'a ya gaggaya mana irin shari'u da yayi wanda aka yi samu ƙarerai, irin wanda aka zo mutum zai zo nuna gida ya ce wannan gidansa ne, ko kuma mutum bai cancanta da aure ba ya kinkimo shi. Sannan mai shari'a ya yi mana bayanin yadda iyayenmu na da, ko in ce kakanninmu, suka yi aure ciki lafiya baka lafiya.
Suka aure ko aka yi musu aure.
Eh, kuma ba su ma sani ba.
Mutanen da ake musu aure ba su san miji
To ka gani ba sani ba, kuma suka zauna lafiya, babu irin yaji, babu cin mutunci, shi ma namijin babu rashin ci, babu rashin sha, babu rashin sutura.
Akai miki yar zaman ɗaki.
Ta.
Da ke da yar zaman ɗakin da mijin, kowa gudun kowa yake yi.
Ka san yayi wata magana da na yi mai tambaya.
da kunya da wani abu ba ma san juna ba. Na'am.
Mafi akasari yanzu mazan da suke aure, haƙoƙin auren ba su gama tantance su ba.
Gaskiya.
Yi magana ya ce akwai ƙarancin ilimin rashin sanin auren da ƙarancin amfani da shi kansa ilimin kasansa, to amma ba ka kasa amfani da shi.
Gaskiya.
Wanda mun yi magana cewa iyayen da ba su da cikakken ilimi shahararre irin na yanzu, amma sun iya tafiyar da rayuwa aurensu Saboda biyayya da ganin girman juna.
Eh, wallahi. Saboda biyayya.
Ba za ka taɓa ji an yi zagi ba, ko an yi cin mutunci, ko an yi wani abu. Auren ma sai dai a je a nema maka.
To ai bambancin ana samun yanzu auren ne ba na ƙauna da soyayya ba.
Ba za ka je ka nema da To amma yanzu sai a hankali. Sannan To.
Yawancin auren da ake yanzu na sha'awa ne, kuma sha'awa abu ne wanda yake na lokaci dan kankani. To da ta gushe shikenan komai ya fita, sai ki ji ana tafi gidan ubanki, kuma ba daidai ba ne. Abin da yake faruwa su kuma wa'yancan abu aka yi na biyayya da so da ƙauna.
Na'am. Haka.
To shi yasa zaki ga abin ya ɗore yadda ba a tunani.
Za ka ga abubuwan yana ta wannan. Kuma kamar yadda ka sani Al'amin, mun yi magana da shi akan abin da ya shafi ɗaurin aure.
Na'am. Na'am.
Wanda jiya ya ja hankalin mutane cewa zaka ga yanzu idan an je ɗaurin auren, shi angon bai ƙara so ba an ɗaura mai aure, duk wani haƙoƙi bai ji da kansa ba, waliye ne suka karɓo masa. Wani ikon Allah, kaga wasu waliyan ma in sun karɓo ba fa a zamar da shi a ce masa to kai fa yanzu kaza kaza, kawai shi dai ya san an ɗaura matarsa ce da kaza da kaza. Ya kamata inda hali.
In za a ɗaura auren nan, wannan angon a saka shi a tsakiya.
A shekarar 2022 da ta wuce mun je wani ɗaurin aure. A shi wakilin angon ya zo ya zauna, ga waliyin angon, muna cikin mu ma da'irar haka, muka ɗan matso kusa da su malaman. Da ji an yi magana ta siga da sauransu, sai na ji an faɗi haƙoƙi da aka ce wannan angon shi ne yake da wannan haƙoƙin akan wannan matar, tana da nata, yana da nasa. Sai na ji ana gaya ma wakilin cewa ka gaya masa. Wanda sai na ji malam kuma yana cewa a wani a gefen yana cewa mun baku, wani kuma yana cewa mun karɓa. Kin ga ni ba ɗaurin aure na taɓa ɗaura wani ba, shi yasa kika ina gaya miki abin da na ji. Mun baku, mun karɓa. To haƙƙin ciyarwa da shayarwa, tarbiyya, ilimi, lafiya, aka ta maganganu akai, aka ce ka gaya masa. Kin ga shi ma ɗan saƙo ne. To ni dai a Baby Nice ko Baby Nice, ina jin tun da aka ɗaura auren nan, bayan ma ban ga ango ba, ni dai a garin na kwana shekarar nan ta 2022 da ta wuce, ni dai ban ga inda aka kirawo wannan angon kai ko abokinsa ma a kira a ce to ga abin da malamai suka faɗa ka gaya masa ba.
aka ba shi wannan saƙon,
Ban ga wannan ba wallahi.
To akwai wani abu da yake faruwa da aka ce zuwa da kai Haka ya kamata.
ya fi sa.
Ai duk abin da zaka aika da in ka je da kanka sai ya fi.
Ni ka sa abin da ni Ni Asma'u, kin sa abin da yake ci mun ta ƙwarya? Tabbas ni ma ina zuwa irin wannan daure dauren aure kuma ina ganin abin da nake gani.
Ta.
Wato sai ki ga lokacin da su suke ciki suna wannan abin da kake faɗa ɗin.
Can kuma ana fati.
Can kuma ana gefe ana ta hira.
Ana ta hotuna.
Ana ta wasu abubuwa.
Ana ƙoƙarin zuwa reception a ci abinci.
Angon ma bai zo ba kamar yadda ka faɗa, wasu lokuta kuma ya zo din, amma sun isa saurara su ji abin da ake faɗa.
Irin addu'o'in da ake ma Irin addu'o'i da ake ma sai dai yan ciki su yi kayan su, yan waje ba san me ake.
Wannan abin yana ciwon tuwa ƙarya wallahi. Wani ma sai kai ka ji ya ce ya an ɗaura?
Eh.
Kai da zaka zo ka shiga masallacin ka zauna a ɗaura da kai alaji, ko ka shiga da'ira.
To. Mai girma a Malam Faruk, barka da shigowa wannan shiri mai albarka a karo na biyu. Kuma kamar yadda aka sani a jiya mun yi batu a fito da abubuwa masu mahimmanci wanda muka ga cewa ma shi kansa waye kamata a bawa aure, kuma ya neman auren yake, wanda ka yi bayani ba a shiga aure cikin aure, da kuma yadda sigar neman aure take da a yanzu da yadda sigar neman aure take a da. Jiya ka yi bayani. To muƙaddara dai an yi waƙa ci waƙa tashin can an shiga wannan dambaruwa kuma ta cikin gidan aure, daman an shiga da ka alamin ba a karɓi haƙoƙi ba, an baka saƙo baka bani ba, kuma baka sanya suke ba, kuma an faɗa.
Kuma ka san kai kuma baka sanya
Amma kila wai saƙon ana tunanin angon ai ID ya san wannan saƙon.
To ai akwai abubuwan da in ba gaya maka akai ba yanzu, dan Allah dan Annabi, ka je siyan abu baka san farashin sa ba, baka san wane ko abu ne aka yi maka kyautar sa, in baka san darajar sa ba zai wahala ka girmama
Ina dan masani.
Gashi.
shi.
Baka san Allah da Annabi, baka san Annabi ya hukuma. Tambayar ka nake yi. To me yasa malamai suke ƙara yin wa'azi kullum? Ba mu sani ba ne.
Gaskiya ne, a jaddada maka.
Eh.
Kuma abubuwa sababbi suna bullowa.
Kuma ai baka sani ba duk irin sanin ka da aure.
Halin da ake ciki ma ya kamata malamai su ƙara ƙarfafawa akan bayanan da ake na da, sai a ƙara ruɓanyawa, sai a ƙara a ƙara ƙarfafawa.
Ai duk irin sanin ka da aure.
Saboda halin da ake ciki.
Kamar misali yanzu barin baka misali. Yanzu a misali ai kana ganin motoci suna tafiya akan titi. Wataƙila sai ka ga sa'an ɗanka ma ɗan ƙanƙanin yaro yana tuƙa ta.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Yar karama za ka a ce kai baka taɓa tuƙawa ba, ka kai munzalin yanzu a ce shekarar ka 40 ko shekarar ka 50 baka taɓa tuƙa mota ba.
Haka ne.
Dan kaga ɗan shekara 7 ko 10 ya iya tuƙa ta, kawai kai ma daga ka shiga sai ka tuƙa.
Gaskiya ba zai yi.
Ba zai yi ba. Dole sai ka je an sa maka wannan L ɗin ma gaba da baya, ana hankali da kai saboda sai an koya maka.
Kafin tsohon alkali da muke tare da shi ubanmu a cikin wannan shiri mai albarka wanda ya shigo, kafin mu je ga abin da za mu je na gaba, tunda yau za mu yi magana cewa duk wannan abin da aka yi, ka san auren baka san shi ba, sama ta ka kai masa hawan kawara, ka shige shi ka fada, ba yadda za a yi ka fada, kana da aikin yi ba ka da aikin yi, ko ma ne menene wasu ba dai ka riga ka fada masa, to ya za ka yi da shi?
Gaskiya.
Mai shari'a yana nan zai mana bayani. Sai dai kafin mu je, ka san muna karɓar ra'ayin masu sauraro a shirin da muka yi, kuma wakiliyar mu Khadija tuni ta garzaya cikin gari ta jijjiyo mana ra'ayin al'umma akan irin wannan batu. Bari mu je mu da in muka dawo sai mu ba mai shari'a dama Ya dora daga inda muka tsaya.
Mai sauraro, Khadija Rabi Indabawa ɗauke da ra'ayoyin al'umma ta cikin shirin Wannan Rayuwa. Kamar kullum dai, shirin Wannan Rayuwa shirin ne da yake bankaɗo maudu'ai, musamman waɗanda suka shafi al'umma. A jiya dai an tattauna maudu'i ne akan yawaitar mutuwa aure da a wannan lokaci ya zama tamkar ruwan dare. Akan haka ya sa muka ji ra'ayoyin al'umma. Ko menene dalilin da yake janyo mutuwar auren a wannan lokaci?
Akwai yanayin da ke kawo mace-macen aure tsakanin miji da mata. Akwai wanda zaka ga karamar sana'a ce da shi, bai da ikon ya yi aure, amma zai ga kamar damar in ya yi auren zai ga abin zai ciyar da su da shi da iyalin shi. To shi kuma abin ƙarshe ya zo dan karamar sana'a ce zai iya farawa kwana 2, kwana 3, sa wata 1, wata 2, wata 3, sai kaga abin ya tsaya. Daga nan kuma babu wata harkar da zai ji to irin wannan gashi shi yana ci da kanshi, ga matar shi, babu yadda zai, wani hali zai shiga. Ta dalilin hakan zaka ga gaskiya abin zai je ba zai iya ba, sai ki ga auren ma zai dan fara da ya samun matsaloli tsakanin su shi da mata. Ga yara kuma ga haya, hayan ma shine matsala, ga kuma haihuwa, wani ya kama haya naira 200,000, 150, ga kuma haihuwa ta zo, da me zai ji? Wannan dai yana kawo gaskiya kashe-kashen aure tsakanin miji da mata.
Amma su iyaye wasu ba sa kula da wannan. Kawai ganin na zo da ɗayar mota ko wani babur ɗina mai kyau, na sako kaya masu haske, na zo can, maybe akwai wani mai karamar sana'a wanda shi wannan da suka raina mai karamar sana'ar ta iya yiwuwa shi zai riƙe musu su 100% har bayan rayuwarsu. Amma yanzu sakamakon wannan halin da muke ciki ne na yanzu, zaka ga mutum ya zo ya nuna musu wani abun duniya, sai su saba wancan alkawarin da suka yi da wani wanda maybe yarinya tun tana karama ma ya raine ta, ya dinga kula da ita har dai Allah ya kawo zuwa lokacin girmanta, kuma ya nuna yana son ta, sai su saba wancan alkawarin. Wannan yana taimakawa gurin samun matsaloli da ake samun su a gidajen aure. Kaga yarinya ba a je ko ina ba kuma auren ya mutu, sakamakon daman nema cikin nema haramun ne a musulmi.
Abin da ke kawo mutuwa aure na mata, rashin haƙuri. Namiji ba zai haƙuri da ya mace ba, tunda ita dai kawo ta aka yi. Ta ne maka biyayya, kuma kai ba kai haƙuri da ita ba, to ya za ta yi da kai? Sai dai kai haƙuri da ita, ku haƙuri da juna, a riƙa zama lafiya, shi ake fahimta. Wani namijin baya haƙuri da yarinya, ya ɗauko amana a gaban iyayenta, tana biye da shi, tana haƙuri da shi, shi kuma baya haƙuri da ita, har sai ya zuci ya ce zai ba ta takarda ya sake ta, kuma bai dace ba, saboda amana da ka ɗauko ba a so ka ci.
Ra'ayoyin al'umma mai sauraro ka saurara ta cikin shirin Wannan Rayuwa. Khadija Rabi Inda ba nake cewa gare ki Asma'u Sadiq Babe Nine.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Eh, Dala Rediyo ake shirin Wannan Rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa.
To madalla, barkamu da a cikin shirinmu na Wannan Rayuwa. Kuma kamar yadda aka sani, muna tare da babban bakonmu Malam Faruk Ahmad, kuma kamar yadda aka sani tsohon mai shari'a wanda ya shigo domin ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri na Wannan Rayuwa, duba da yadda ko a lokacin da ya gabata ma akan abin da ya shafi shari'o'insa ya shafa na aure, kuma ga yanayin yadda auren a wannan lokaci yake da yadda abubuwan suke magana. To a ranka daɗe, kamar magana da muka yi ta abin da ya shafi jiya, duk mun yi magana yadda za a nemi auren, da wanda ya dace nemi auren, da wanda ma ba su dace ba suke auren, duka zaka ga ana samun matsaloli zamantakewar bayan an yi auren, irin matsaloli da suke kitowa.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To, aure dole ne, abu ne muhimmi ga rayuwa. Ya fi komai zama muhimmanci, saboda aure shi ke haifar da zuriya ta gari, ko kuma daga zuriya ta gari a samu abu da ake cewa da shi a wato al'umma ta gari. Al'umma ta gari ta zama har kuma duk ƙasa gari na gari, ai zama kuma al'umma ta gari, guri na gari, community na gari. Saboda idan babu aure, babu zamantakewar aure, to ba wanda zai nemi wannan. Duk wanda ya samu, da yawa mutane za a kawo musu ɗana, sun san nasu ne, amma saboda sanya aure aka same su, su ta gudu, su ta gudu saboda kunya, abun kunyar wannan. So yasa darajar aure take da muhimmanci. Mutum ko kawai ma zai a ce ɗansa ne, baka san wannan ba, ai shine babban yaro na, yana nuna shi, ko wannan ƴata ce, yana fankama, saboda darajar aure ya same ta. Kuma duk mutumin da aka ce babu aure a tattare aka same shi, komai girmansa, komai muhimmancin, zai dinga ɗaukar kansa a cikin mutane wani daban. Akwai mutumin da na sani ba ta hanyar aure aka same shi ba, dan wajejenmu ne, wallahi har ya mutu, har ya girma, Har ya zama abu ba ma ya san mutumin area gan shi. Ya damu kansa a duniya har ma ya tafi lahira.
Subhanallah.
Saboda kurin wannan ce, saboda ba ta hanyar aure aka same shi ba. To da aka zo sannan mutum daga muhimmancin aure. Da yawa za a zo, akwai wanda suka zo, uwar ta ɗauke yar ta tafiyar ta, ta hana uban ganin ta. Shikenan, ana nan ana sai aka zo ɗaurin aure, sai aure masoyanta suka zo suka ce to Allah suna son su ga ubanta. Aka tattara aka zo, ubanta ya ce shi ba yarsa bace. Suka yi kararsa a kotu, aka zo aka zai ce wallahi ba yarsa, aka ta dambarwa. Ƙarshe yan uwan suka ce gaskiya yarsa ce. Aka ke ce to wulaƙanta ta yi ba ma ƙarshe wallahi wannan auren bai yiwu ba. To so da haka me ya jawo? An same ta ba ta hanyar aure ba. So da to dole aure ku mutane su muhimminta shi, domin kowane zuriya da kowane dangi aure yake kawo komai, yana da muhimmanci. Mariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam aure ta daga Misra, yar Misra ce. Ko da aka tura gwamnan Misra Musa Ash'ari, an gama su ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai fa dangin matata a can, matata ya canci, dole a ba su yi sa. Kaga aure ne ya jawo. In babu aure ba za a abin da su ba. Saboda haka kowane lokaci mutum muhimmanta aure. To za ka duk wanda ya zo zai auri mata, ba fa abu ne na wasa ba. A yau suka wasu a ce harkar mata ce, in jiwa ya saka ce harkar mata ce, bayan kuma waliyi namiji aka ce. Ka gani ya kamata miji bincika mu ya walittaka tukuna. Walittaka shine ka san wannan irka ce kai dai an ce a rijalun ashiratukum, namiji daga danginku ya zama namiji ne waliyin nan, ko uba ko uba ko kan uba ko kuma wanda uba ya wasiya ko ya wakilta. To wannan shine waliyi. Kuma shi matsayinsa na waliyi tabbatar da cewar waye zai aure ta, daga ina yake, dan ina ne, mai abin nan, mai aqidarsa, addini da kuma da kuma an zo zamantakewa kamar da mai gabatar da shirye take faɗa. To zamantakewa aure ta fi kowace muhimmanci, ta fi kuma wuya, domin da ɗaurin aure da abu ne da za a yi na sati ɗaya an gama.
A wuce, wancan kuma zama ne na dindindin.
Zama shi ne yasa tun farko ba su mutum yi yiwu ƙarya. Babban abin da kira ta zama cikin aure da farko ƙarya. Mutum tun farko ya ɗauko abin da ba zai iya ba, ko kuma abin da ba haka ba yake, zo ya nuna mace ce haka yake. To wannan zai iya kawo Zaman ya lalace.
zaman ya lalace. Kamar yadda muka yi magana jiya kace wanda ba su isa auren ba suke to, amma mai shari'a, wasu zaka ji an ce an je kotu an daura masa aure, dan akwai wata kotu da muka ji ta daura wata aure.
Eh, kwani na yi da yawa. To abin da yake kawo kotu daura irin wannan abubuwa guda biyu ne. Zaka ga an samu mutum ba da wani laifi, yarinya tana so.
Tana so, na gane.
To ko wajen ɓangaren uwa kuma sai wani zo da ƙarfi, ƙarfin toci sai ya aure ta, ita kuma ta bijire. A kira uban a ce kawo illolin mutumin
wanda zai
babu, kawai dai baya son sa saboda wani dalili irin nasa wanda bai saba shari'a. To a nan sai kuma ta amfani da ƙarfin ikon ta ta daura masa aure domin a zauna lafiya. Mun samu irin wannan dai, akwai wanda ma yaran da suka haifa na farko ma sunana suka sa da yawa. Irin wanda za ga mutum ya zo dole a haka za a yi juyin duniya, ko kuma ita ta ɗauko wani wanda su iyaye suke ganin bai mata ba, ita kuma yi mata. To babban abin da shari'a za ta duba shine dai abubuwa na musulunci. Musulmi ne, mai addini ne, zai iya riƙe ta, ko ba shi da wani abu da za ta iya faɗa wanda zai nuna. Amma an samu mutumin da ke da wani kasu, to sai a hana ta a sa uban, don uba shi ke da iko, shine wali mai jibiri, wali mai tilas, shi kaɗai ne tilo uban da ke da iko, dole yi wa yarsa dole.
Haka.
Eh, domin idan aka zo, amma duk da haka auren dole shine jagaba wajen rusa aure, domin ba za ta masa biyayya ba tun yana daurewa har ya dole
ya kai. Kuma kamar yadda aka ce, yawanci zaka ga koda wulakancin nan ya shiga ba sa mantawa. In aka aure ki din sai kaga a cikin zamantakewar an kuma samu rashin jin daɗin, kaga yana ta matsanta mata.
Eh, wani zai aure, akwai aure kuma na son zuciya, mutum ya aure ta daga danginta don yana ganin ya suke za su yi, zai huta da wani abu. To idan bai samu buƙatar da yake so ba kuma sai ya waiwo sai ya tsane ta. Domin akwai mutumin da ya taɓa zuwa mutum yake cewa kai me yake wai shi ya aure ta don wasu bukatu yake kan za a kuma bai samu bukatun da yake so ba. To kaga a ta ai wannan bukatu ne yan uwanta, ita fa kake aure ba yan uwanta, ina ruwanka da kayan yan uwanta? Ka nemo a gurin ɗaurin aure an gaya waliyanka da waliyanta, da cinta da shanta da tufarta da gurin zamanta da lafiyarta da mutuncinta, duk yana hannunka. Kashe ka waliyanka suka ce sun karɓa maka.
Babu laifi in kai wali ya karɓa ma. To kaga irin abin da ke ba a je da an koma gida wali ce to kai fa mun je mun karɓo auren nan da cinta duk wani abu fa shine ka iya hana cikin ka bata. Kuma ita ce fajibin farko a kanka.
Mm.
Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ce zai cici kowa, amma wanda ya zo da haƙƙin matarsa ba zai cice shi ba.
Mm.
Kaga ya nuna cewar mutum to ka raba mutum da uwarsa da ubansa da danginsa da komai, ka kashi gida ya haifa ma ko kuma ka cuce shi.
Kenan ba za ka iya ka haƙura ba. Gaskiya.
Kaga zalunci ne, zalunci zalunci ya.
Mm.
Kuma ba a ganin girman matan saboda duk inda auren ya to tun daga farko ba ga girman su ba.
Wajen neman sa.
Eh, wajen neman su.
Mm.
Na samu irin wannan kada na yarinya a taboga wanda suke zo ga mutane su ta ce a'a wannan da suke karatu shi ne wani ta to kai ne masa ga ga ni gashi ga wancan to fa kaga wannan ita tsaya, amma wallahi in ka zaji ba zan ba ko sai na raba duk bala'in da ka sani in ga cuce ba zan hakura ba.
Mm.
Shikenan ba ke shikenan ku ake kai ko da wani abu ne an baka san ba da ba. To ai gaskiya ne, bai kamata ka zo ka ce zaka zo ka bari mutum don mutum zai baka sakar yarinya da yawa, wasu karamar yarinya ta hawan jini ko ta zo ta mutu, ko mutum ya zo a dinga jin sa wa a dinga ta ke dai ki zauna dai, shi dai ki zauna dai, eh, duk abin da mijin ke miki ke bi haka ne, amma ban da cutarwa.
Mm. Ga sunan ka ana ta fama kan. Mm.
To amma wani lokaci sai ka gani a yawanci mutum yakan yi zaton yarinya watakila mutuniyar kirki ce da ladabi da komai tun da daga gidan mutunci ta fito, kuma kowa iya ganin ta mutuniyar kirki, ana iya yi mata shaida. Amma idan ta shigo gida tsakanin ita da mijin a zamantakewa kuma babu mutuntawa, ba mutunta yan uwansa ko iyayensa, ba kuma zaman lafiyar, ko kuma ta dinga kuntata mar ta wani ɓangare wanda kowa bai sani ba sai shi sai Allah. Idan ya bijiro da wani abu sai a dinga ganin kamar shine ba shi da haƙuri. Baka ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa ake rashin samun jituwar auren gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa, ana yin akwai dalilai tun daga farko, tun daga gida.
Na'am.
Mm.
Mafi yawa wata ta tara samari da yawa, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya masa ƙarya, wannan to a a ƙarshe idan ta samu wanda ya aure ta, to tana tunanin ruɗin wa'ancan, in ba a yi sa'a ba sai ta dinga bijire masa.
Mm.
Wani ya mata ƙarya, ya cika mata ciki da ƙarya, zan sai miki a cikin manema.
A cikin manemanta na baya kenan.
Shi yasa ba a son gidanka wannan ya zo duk ɗaya bi kai ki tsaye da ɗaya, sauran ki hana su zuwa.
Na'am. Haka. Wato da ta fitar da wanda take so.
To lalle yawwa, sauran haramun ne.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi zuwa ala wuce kada wani nema cikin neman wani hatta ya ku haɗa ƙauye aljanu, sai dai idan ya bari ko kuma ya baka izini, to ni na bari shi kenan.
Cikin nema. Kaga kenan yawan zai sa in an yi aure ba ta samu matsala.
Saboda ka idan aka tara samari da yawa, to ran da aka jefa zaman gida idan ba a yi sa'a ba wannan din ya zama da shi na gaskiya ne, to in ba a yi sa'a ba shi kenan. Har wata a samu shirme a ci a ɗauke ta a je a sha askirin a yau a siye siyan ƙarya, to wani fa ƙarya yake ba auren ta zai ba.
Mm.
Wannan ma ya zo da yamma, wannan ma ai kaga baka kyauta ba tun daga gidanka, ya za a yi yarinya kaga ba daidai ba ne,
Mun zama tattara kasuwa.
Gaskiya.
ɗaya fa za ta aura. To idan kuma mara gaskiyan nan ya zo da wato abin duniya, to mai gaskiya kuma ya zo da ba haka yake zai shi na gaskiya ne, zama ne na aure zai yi. To in ba a isa abu wannan sai sa ta bijire masa. Shi yasa da an ga taron manema ka ce a wani aboki na tuza gidansa wajen mota biyar gurin wuri ɗaya, ta shiga wancan mota wancan, wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ko ƙarshe ku auren su da aka yi damarwa su da ƙarshe abin ya gyaru.
Mm.
Hasbunallah.
Saboda mace ta mutu yara wannan zo, ko wani zo da yamma, wani zo da daddare, ko wani zo a ci ai bala a ci ai bata nan ko ta kaza.
Sai ka ce kasuwa.
Kwarai kuwa, ko ta in a can wani gidan wansa ko gidan ƙaninsa ta ce ka same ni a can.
Haka suke yi ai. Yanzu har wani abu ake ma za ka gani. Mm. A can raba gidaje ba, za ga akwai wanda kuma shi ana tatsarsa ne ma ya sai kayan kicin ɗin, kayan auren ma kusan duk shi ya siya.
Kaga ba daidai ba ne. Komai shi zai siya, ƙarshe ko ba shi ake so ba, ba shi ake so.
Dan ai gashi na suna ganin a kotu irin yadda ake dambaruwa.
Ko kuma tana wani wanda ya zo na gaskiya tana karɓar kuɗinsa, tana tuna wani yaron hidima, shi take so ita yan I love you.
Ta.
Ƙarya ce kuma. Ƙarshe
Shari'a.
ƙarshe daga ƙarshe sai ga abu ya taso marar daɗi.
Mm.
Wai a ganin su kenan kamar farin jini ne wasu suke.
Wai farin jini su ana mun a ai samarin ta ba daidai ba ne. Wannan ya zo, wannan ya zo, kenan to ke to ya mutane suna ta zuwa ki tsaye da ɗaya wanda ya dace.
To yanzu mai shari'a, wani lokaci akan zargi su kansu iyaye mata da haddasa rashin zaman lafiyar 'ya'yayensu mata a gidajen mazaje.
Ƙwarai kuwa.
Ya to a wannan gabar misali yawanci zaka ga cewa a cikin gidajen matayen auren, musamman ma irin waɗannan 'yan matan na zamani, saboda shi ɗan adam yana rayuwa ne da cin abinci.
Yau da kullum. Sai kuma kaga su yawanci 'yan matan ko dai lalaci ne ko kuma rashin iyawa, sai kaga ba su iya tattalin miji wajen al'amarin da ya shafi abinci ba, ko kuma iyayensu mata su ringa shigowa suna kitsa musu wani abu wanda ya saba da shari'ar zamantakewar auren. Shi a wannan ɓangaren misali, mai shari'a me zai faɗa mana?
Da zamantakewa ake ba?
Zamantakewa ana mata da gida tari tun abu ya fara daga gida ne.
Na'am. Na'am.
Tun daga gida ake fara. Shi yasa ba a san a gaban ko wani abu ne da gaban 'ya'yan ku ku dinga yi, domin koya za ta yi.
Haka.
Kuma abin da uwa take kamar makaranta ce, ai uwa ita ce makaranta. In ta so abu ya kyau ya yi, in ta so abu ya dace, ko namiji ba lalle ne ka sani ba, duk wayanka za ta iya yin abubuwan da wallahi ba za ka sani ba.
Kwata-kwata.
Kwarai, komai wayanka, komai ka, sai dai daga ƙarshe ka ga wani abu.
Banda dubu ta cika.
Idan ta dubu ta cika.
Na'am.
Ka gani, wani ya taɓa zuwa wani kurin wani yaro, irin yaron gidan nan, sai ya samu kuɗin wani, sai ya turo masa da kuɗi, sai aka sa a cikin wato akawun.
Na'am.
Sai aka kwashe kuɗin.
At.
Da aka kwashe kuɗin, rigima ta tashi. Da rigima ta tashi, shi mai gidan ya zo ya gani, sai ya ji ana taya na ce wai menene ne a kuɗi ita ke yaushe ake sa kuke waye aiko da kuɗin? Aka ce na duk don me ya aiko da kuɗi zubu? Shi mai gidan bai sani ba, shi kuma abin da ya rage mata yarinyar gidan.
Haka.
Aboki na ne ya samu to wani can sai dai haƙuri, ce a kira wancan abin masa da kuɗin su. Kaga ba san irin kuɗin da ke karɓa, ko ba shi kaɗai ne manemin ta ba.
Na'am.
To da kaga amma haka ido ko mai na makaranta da duk abin ciyarwa, duk abin da take buƙata ubanta zai mata. To don menene kuɗin wani mai yawa haka zai shiga?
Mai shari'a, akwai wanda ya turo da tambaya jiya yake cewa ya kai kuɗi gidan su yarinya kuma ta nuna ba ta son sa, amma kuma daga baya ya ji a bashi kuɗi, sai aka dinka cewa kuɗin an raba, babanta ya ci rabi, mahaifiyar ta ci rabi, yan mata ci rabi.
Sai su biya.
An rasa da sun ki su ba dawo masa da kuɗi, wai jira suke sai idan wani ya zo tukunna, idan ya ba da kuɗin sai a maida masa. Mai shari'a, ya kamata a ce misali idan an kawo kuɗin aure, ya kamata daman a cika ba a aure ba tun kafin abubuwa su kammala.
Ba daidai ba ne.
Ta zama hajja kenan.
Ai zalunci ne wannan.
Na'am.
Tunda har ko ba a son mutum a bashi kayansa.
Wai nufi na kawo wadda aka yi, idan aka aure wani kayan su kuɗi na gani ina so, wani lokaci ne kamata a ce in ma amfani za su da shi sun yi, sai an ɗaura aure ko
Ita ka san shari'a tana da tafi da al'ada, in ba mai kyau ba ce wai salatan su da al'ada.
Na'am.
Garin da al'adar su, idan al'adar mutane, mafi yawan al'adar mutanen garin haka ake yi, to sai a yi. Idan dai bai shiga shari'a ba, al'ada tana zama wani abin koyi idan ba ta saba shari'a ba.
Haka.
Idan an kawo wannan kuɗi, in kaga misali mu nan Kano akwai ana ba ɗan uwa haka dan dinga A ciki wani abu haka.
A ciki ba. Har laifin ma a tambobin ma ana babbayarwa.
Turare don ana rarrabawa.
Haka.
Wasu kuma ba haka ake ba. Yanzu idan ka je Sokoto sai ka su kuma abin da suke ba haka ake ba, sai ka ga da riguna da mene tarkacen da dangi.
Wani lokacin ma su ne za su ba.
Su za su ba su dangi na gani su mutane sai ga yayi yawa. To al'adar mu ce haka. To amma maganar cewar sai an samu kuɗi za a bayar ba daidai ba ne. Sai su ba shi kuɗinsa tunda ba sa son su. Mai risala yana cewa wanda ya kawo kyauta ba abin da yake nema bai samu ba, to ko a yi masa da kyautarsa ko a ba shi iyalinta.
Tunda dama toshi yayi.
To shi ba aure yi ba.
Na'am.
Ba ta ci komai ba a hannunsa ko sisi, tunda ba auren ba, ba abin da ta yi.
Mai shari'a, ko wani nau'i da yake faruwa kamar yadda kai bayani cewa a wato auren dole kukan idan mace ta fito da namiji kuma aka samu akasi cewa su iyayen suna ganin sun kasa wani dogaro da za su yi akan wannan wanda take so, kuma ta kai ga har sai ka ga ya bayu sai kun zo an mata wannan aure na kotu. To akwai lokacin da kuma zaka ga cewa mace ce ta samu wanda take so din, ba kuma irin wancan nau'i na cewa ta tara mazaje ba ne, a'a, an samu ma sun ci gaba shi kaɗai ɗin, an zo gaba dab da za a yi auren sai ta fuskanci wasu abubuwa waɗanda take ganin cewa bata gamsu da wannan miji ba, kuma sai ta hango wani. Shin idan aka ce yaya iyaye za su kasance, ko kuma kowane gudunmawa kuke bayarwa yayin da ta ce ba ta son wannan da aka kawo su kayan lefe da sauransu da waye da waye, wancan take so, kuna samun matsaloli irin wannan?
Idan mace ya ce a
Ana samun matsala tana zuwa. Wato kasan iyaye suna da abu mai, wato ya danganta da iyaye.
Ai wata idan iyayensa suka hukunta abu ce sai ta yi magana ba. Kuma lokacin ana samun rashin fahimta tsakanin uwa da uba. Ita mafi yawan iyaye mata suna faɗa kai da 'ya'yansu mata ƙwarai da gaske. Don maganar da uwa za ta faɗa guda ɗaya, uba sai faɗa so 100 ba ta ɗauko ba. Kuma sai su shirin su gama tsab baka sani ba.
Haka.
Su shirya tunda sun fi kusa ba?
A mata Tare suke.
kullum ana tare.
To irin wannan abin da ake samu zai a yi la'akari da dole a nan sai an auna. Shin dalilan da ta kawo ta rabu da wancan ya yiwu ko ku bai yiwu ba?
Hujjojinta na sai ta rabu da wannan.
Na samu wannan shi da izo.
Tunda yanzu akan ta yake ba akan mahaifin ba.
ya zo yana santa, amma yana kafa mata dokoki, yana mata tsawa, yana maganganu, yana saurin fushi, yana saurin fusata. Ta ce ita ba za ta iya wannan, kuma na aure shi ba zai ba. Ni ina ce da to abin musu da kayan su.
Tunda da ai mai shari'a fuskanta ce, zance ma da ake ai daman nan ka fahimci wani.
Gaskiya ne.
In ta leƙa ta leƙo ta ga cewa
sauƙi wanda kun cike ganin da halayensa zai fi dace da ita, to sai ta
Ka san akwai iyayen da su ce mu ba za ki mai da mu iyayen banza ba.
Ƙananan mutane.
Sai an yi auren.
To irin wannan shi ke kawo matsala. Haka ne, bai kamata ka faɗa ka ce a to, amma sai ka dubi zamani da kuma ya abin yake.
Gaskiya.
Ita mace duk ana so a dinga bata Domin akwai da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa anna jariyatun bikratin atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta ji anna ba zawjaha kariyatun fa khayra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Da makomanta ba. Sallallahu alaihi
Wacce ta zo ce da budurwa ta zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ga mahaifina aure da ni dole. Sai ya ce a sai ba ce wa kike so wa da ya ce to ya zo ki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja mata da wanda take so.
Ya canja masa.
To kaga anan abu da ake duba, mutukar mace ta bijire, to in ba a yi sa'a ba to auren ba zai tafi da ake so ba.
Na'am.
Da mun nan unguwa uku, nan unguwa uku, akwai da aka yi aure dole. Wallahi ta zuba shinkafa bera har da dillaliya da albajiyo duk suka mutu.
Allah ya rufa.
Aka kai ta Geza, ana jin babban kotun Geza ta wannan mamur murga har ya shi sake ta.
Haka. Subhanallah.
Ka gani kuma
Akwai a irin wannan ma wanda na sani.
to kaga Me waye gari.
Gaskiya ne.
Dole dole gashi wasu ya mutu sun mutu.
Gaskiya ne.
Sai a ƙyale ta. Kuma idan mace ce ba ta son mutum, komai za ta iya yi.
Gaskiya ne.
In kuma tana son sa, komai za ta iya yi.
Haka
ai halitta su ce.
To Asma'u, a cikin shirin kaddara ma a cikin labaran nan ba akwai wacce naji tana cewa za mu haɗa abinci ai. Ta yadda an shigo za a yi zaman auren, amma ta ce za mu haɗa abinci.
Akwai wanda na sani a Malam Hamisu shekara da shekaru da suka dan wuce, tana son saurayin da za su yi aure din, amma duk duniya mahaifiyarta kuma ba ta son yara.
Ana samun irin
Eh, kuma duk abin da yake akwai din ya cika ka'ida, amma ba ta kaunarsa. Kaunar irin ta jini ce ba ta haɗu ba.
Wannan da yake a kotu.
To sai yarinyar ta biji, to wannan ba a kotu akai ba. Sai uwar ta yi ta magana, ta ce ita in aka yi wannan auren sai dai in bayan ranta. Wato Allah da yake ya fi ƙarfin kowa, sai ta zo ta mutu. Wallahi kwananta 2 da rasuwa, ran kwananta na uku aka ɗaura auren yarinyar da yaron. Wallahi mai shari'a aka kwana ana kiɗa. Ba a kalli wannan al'amarin da ya shafi wannan gani ne ba ji ne ba.
Ai ita ce wa kanta.
Kai kai kai.
Ba ma a kwana ana zikiri ba ko a sha ba.
Eh, gani ne. Kiɗa a sama na gani.
Ana yin wannan ko daga ba shari'a ba ce, to amma dai ana yi.
To Allah ya samu.
Ina dacewa da haka. Kaga wani idan ya zo ya dage ya dage da yawan abu shi sa ake cewa idan abu ya zafi fardu ila Allah wa rasulihi. In ya za aka ja to mutum barwa Allah.
Ababar Allah. To ga masu sauraro za su kira mu, bari mu je kuda layi biyu ne mu daga 08090420885, sai layin mata 08066200885. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, suna tare da Abubakar Sadiq daga nan PRP da
Eh, sai ka daga murya, Abubakar.
To alhamdulillah, gaskiya za mu iya cewa mun ji dukkanin abubuwan da aka tattauna.
Kuma ga lokaci ya cin mana, inda a wannan rana mai albarka muka kasance da tsohon alkali mai shari'a wato Faruk Ahmad, wanda ya yi mana bayani akan abin da ya shafi yadda ake neman aure, wanda kuma da yardar Allah a gobe za mu dora daga inda muka tsaya. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba, ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kuwa bukatun na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. A madadin kowa da kowa, musamman abokanan aiki, Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, Universal gida gida na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu.
To ka kamo Dala za mu amsa maka, karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani.